To, kamar yadda ka gani, mu mun ɗauka yau za a ji shari'a gaba ɗaya. To, amma su lauyoyinsu sai suka kawo wani kamar ƙorafi zan ce ko wani abu suka kawo ran 18 ga wata. To, wannan abu da suka kawo, muna da iko mu kuma mai reply na abin da suka kawo. Ba yadda za a yi kamar brief ne, duk wanda ya kawo wannan, in ka kawo abin da ɗinka kai ga abin da kake nema, to za a je wajen ɗaya shi ma a je me yake nema. To, ran 18 da wata suka kawo, babu yadda za a yi a ci gaba da jin shari'ar a yau. Dole a ba mu dama mu ba da amsar abin da suka kawo. Don haka lauyoyinmu suka ce a ƙara ɗagawa zuwa wani ɗan lokaci. To, su kuma masu shari'a, kamar da kasan Supreme Court, sukan ba da shekara 2, 3 ne ma, amma mu suka ba mu April na wannan shekara mai zuwa. Kamar yadda ka sani, a doka ba mu da option yanzu, za mu iya neman ko ta sake duba wannan rana don a gyara. Za mu iya yin application mu nemi gyara na wannan rana ta zo kusa. Amma wannan shine ka'ida, abin da suka yayi daidai, an bi sun bi ka'ida, an yi abin da ya kamata. Wannan shine abin da ya faru. To, ai duk abin da muke nema a kotu, kamar da ka sani, an yi doka ne, wannan doka ta shafi mutane da yawa, kuma dokar ba ta fi ka'ida ba. Don haka muka yi ƙara akan wannan doka, kuma ina da iko na yi wannan ƙara, kuma na yi. To, saboda haka in an yi duk abin da ya faru, duk abin da aka yi bayan zuwan mu kotu, muna so a rusa abin duka aka yi. Shine abin da muke nema. Idan an rusa wannan doka da suka sabuwar doka da majalisa ta yi, in an ce an rusa ta, babu ita, shikenan komai ya koma kamar yadda ake da sarakunanmu da kowa sun koma a yadda suke. Shine abin da muka nema, kuma shine abin da za a yi in Allah ya yarda.